Duniya makaranta.
Addini nasiha ne, matuƙar a duniya kake ba za ka taɓa burge kowa da kowa ba. A ranar da ka burge wani, ranar nan kuma wani zai tsane ka. Kai dai ka bi dokokin Allah Ubangiji kawai. Kada ka ɗaga hankalinka don abu biyu, arziki da mutuwa. Asalin abun da ake nufi da haɗin kai shine kowa ya san gaskiya kuma ya tsayu a kanta. A duniya ba lallai ne kowa ya so ka ba. Duk kyautatawar ka ga mutane, a kwana a tashi sai sun zage ka. Mafi kyawun rayuwa, ka rayu don samun rahamar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Abin takaici ne kasancewar mutane ba sa gane amfaninka sai lokacin da ba sa tare da kai. Duk abun da nake yi a rayuwa, idan na tuna da mutuwa da kwanciyar kabari sai na ji ba daɗi. Ya kai ɗan uwana musulmi, ka yi ƙoƙari ka yi tarayya da ni a cikin wannan damuwa. Abun da yake firgitar da ni shine, shin wani irin tambayoyi za a mun a kabari? Ya tabbata a cikin hadisi cewa kowane mutum za a masa tambaya a kabari: waye Ubangijinka? Meye addininka? Waye annabinka? Me za ka faɗa a kan wannan ɗan aike da aka aiko maka? Ya ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu tanadi amsar wa'innan tambayoyi. Rayuwa kala uku ce. Rayuwa ta farko ita ce rayuwa ta nan duniya da muke ciki. Rayuwa ta biyu kuwa ita ce rayuwar mutuwa, rayuwar kwanciyar kabari kenan. Rayuwa ta uku ita ce rayuwar lahira, rayuwar hisabi, rayuwar amsa tambayoyi. Allah Ubangiji ka sa mu dace. Kada ka taɓa ɗauka cewa ko kai tunanin cewa don Allah ya baka arziki shi ke nuna Allah yana son ka, ko kuma don Allah ya yi ka talaka shi ke nuna Allah baya son ka. Allah yana ba da arziki ne da wanda yake so da ma wanda baya so. Abun da ke nuna Allah yana son ka shine Allah shuka mai imani. Ka kula da wanda ya damu da kai a rayuwa. Mafi jin daɗin rai shine ka yi sa'ar son wanda yake son ka da zuciya ta gaskiya. Ni na tabbata a rayuwa wanda yake son ka tsakani da Allah shi yake baka cikakkiyar kulawa. Kada ka yi abota da kowa sai wanda zai ɓoye sirrinka, ya sirranta aibunka, ya yayata alkhairinka komai ƙanƙantarsa. Sannan kuma idan ka aikata wani abu wanda ba daidai ba, zai ƙoƙari ya gyara maka kuskure. Rayuwa sirri ce, hikima jigo ce, iya magana baiwa ce, hankali ma'auni ne, haƙuri riba ne, fushi da na sani ne, yafiya cikar kamala ne. Wanda ya fi kowa jin daɗi a rayuwar duniya shine wanda ya yarda da babu mai yi sai Allah, haka kuma babu mai hanawa sai shi kaɗai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka yi yadda ake so sai ka sami yadda kake so. In ka yi yadda kake so, tabbas za ka ga abin da ba ka so. Haka duniya take, ba ka sanin kana cikin ruɗi sai mutuwa ta riske ka. Yauwa, ga waɗanda ba su danna mana alamar subscribe da ƙararrawa ba, ku yi haƙuri ku danna mana wannan alama ta subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri idan mai duka ya yarda. Bisalam.